Don Allah, su waɗannan azzaluman, waɗannan waɗanda suka zamanto fir'aunonin wannan zamanin namu, su waɗannan 'yan ta'addan, dan Allah irin wannan tuban suka yi? Tuba suka yi? Ba tuba suka yi ba. Kaga kenan ba sa cikin wannan. Sannan kuma me ya sanya ya zamana cewa tubansu ba zai ansu ba? Shine idan za ka tuba, akwai tuba wanda tsakaninka da Allah, kana shan giya, kana kaza, kana kaza, za ka tuba tsakaninka da Allah. Amma ka ɗauki haƙƙin wani, ba za ka ce ka tuba ba. Misali, ka ci bashin wannan, wannan ya kai ka kotu, za ka biya shi, yana bin ka miliyan 3, wannan yana bin ka miliyan 7, wannan yana bin ka miliyan 8. Sai ka zo ka da daddare ka istighfari 100, ka ce, "To Allah, daga yau na tuba da in ciwo mutane kuɗi in ƙi biyan su." Shikenan sai ka biya waɗancan? Wannan shine tuba? Ba shi ba ne tuba. Ai tuba na in ka ɗauki haƙƙin mutum, to akwai raddul mazalim. Abinda ka zalunta na mutum, sai ka mayar mishi da haƙƙinsa. An gane wasu ai, sai ka mayar mishi da haƙƙinsa. Shi ya sanya Imam Ali yake cewa a Alƙur'ani akwai surori guda biyu wanda su kaɗai suka fara da wailun: wailun lil mutaffifina, wailun li kulli humazatin lumaza. Yace surori ne guda biyu da suka fara da wailun duk Alƙur'ani. Wannan tana magana akan martaba na mutum da mutuncin mutum, wannan tana magana akan dukiyar mutum da haƙoƙin mutum. Dole ka kiyaye su. Kun zo kun ƙona gidajen mutane, kun kashe mutane, kun yi fyaɗe ma matan mutane. A Zamfara ma akwai inda aka samu, wallahi azim, wanda ke ba da labarin abin dole ne ma jikinka ya sanyi. Ba wai mata suka yi fyaɗe ba, maza suka yi luwaɗi da su, suka yi fyaɗe da su, suka yi musu fyaɗe na luwaɗi. To wannan ne zaka ce wai a yafe mai? To ta ina ma wai tukuna za a yafe mishi? Irin wannan azalimi ba wani magana a ce a yafe mishi. An gana wasu ai. Dole sai sun nemi yafiyar waɗanda suka tsoratar ma. An je a wani wuri da ake kira Gidan Turbe a cikin ƙaramar hukumar Tsafe, sun saci mutum 40, suka koma suka saci mutum 50, suka koma suka yanka hakimin garin. Wai haka wani kuma wai saboda rashin imani wai zo yana ce maka wai a yafe musu. Ni ban san me ake nufi da a yafe musu. In an yafe musu haƙƙin mutane da suka zalunta, shikenan? Shugaban 'yan sanda na ƙasa, IGP kenan, wanda yake shi a matsayin shi na shugaban jami'an tsaro na ƙasa, ya ce wallahi an riga an bari 'yan ta'adda sun yi ƙarfin da yanzu su a matsayinsa na jami'an tsaro, ya ce criminal are more step ahead of us da Turanci. Ya ce masu laifin nan, criminal din nan na Zamfara da kaza kaza da sauransu, da na Sakkwato da na Katsina, ya ce suna gabanmu a wurin samun sophisticated arms. Makaman da suke da shi ba ƙanana ba ne. Kuma wannan abu ya faru tun daga farkon shekara 10 zuwa yanzu ne, suna ta ƙara ƙarfi, suna ta ƙara ƙarfi. To yan saboda Allah, waɗannan ya kamata a tunkara ko kuma a'a kamata ya a yafe musu? Mu tsaya mu kan adalci. Ko makaman nan da ake magana, Fulani ne a daji fa. Saboda Allah, Malam Muhammadu, tunkiya ko akuya ko sa ko raƙumi, akwai wanda yake haihuwan harsashi balle fi bindiga? Ai kai musu ake ko? An sani. Kuma wane ne? Faransa ce, an sani. Duk wannan matsaloli da ya dabaibaye mu, munafunci ne daga Faransa, an sani. Shugaban ƙasar Nijar ya faɗa ba ɗaya ba biyu uku ba, an ƙi yadda. Kuma kowa ya sani. Faransan nan fa a wurin 1930 nake gani, wurin 1930 ko 1920 wani abu, na manta wani shekara ne. A Algeria sai da suka kashe fiye da mutane miliyan 6.5. Ba wai sun wai sa musu guba ba, a'a, buɗe wuta aka dinga yi aka kashe mutane fiye da miliyan 6.5. Yana nan a rubuce a tarihi. Faransan nan an san zaluncin da ta yi a Nijar, mutane nawa ta kashe kamun su kafa mulkin mallakansu. Amma mutane saboda rashin tausayi da rashin tunani, wai yau Faransa ce ake karewa, ana sukan shi shugaban ƙasar Nijar akan magana da ya faɗa, kuma gaskiya ya faɗa. Shugabannin ƙasashenmu sun zama 'yan koren Faransan, abin da take so kawai shi za su yi, in sun tashi can za su je. 'Yan ta'addan nan an san masu ɗaure musu gindin su haka a nan cikin gida, an san na waje, amma an ƙyale su sun miƙe kafa su suna abin da suka ga dama.